Cikin zuciyarka.
To shikenan, ni waɗanda nake son aika ma sako su ne 'yan kallo waɗanda nake neman taimako gare su.
Kamar da wadawa?
To su ciyamomin nan namu na Gurmaɗa ne, ni ba sanin sunan su na yi ba. Ba sanin sunan su ne ba, ya mana gaskiya ce.
In dai na fahimce ka dai, ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa.
Eh.
Makwarwa ɗan damben su. Tunda ba a saba yi ba, ina tunanin duniya za ta iya cewa kila mastan ka ne, tunda ku yan dambe akwai ba da girma gare ku da na gaba gare ku. Mastan ka ne kenan shi Bahagon Dogon.
Gaskiya ni masta ya masta.
A kamar man wai na gaba gare ka irin wanda kake dan ba girma, na ji wani lokaci ku yan dambe kuke cewa masta wane, masta wane.
Ka san me? Gaskiya shi ma tun ina yaro ya sani.
Shi Bahagon Dogon Auta.
Tabbas, da ni da wani aboki na Autan Baban Gida Kende. Ka san dai da damba take yan gaba da baya ce. An yi lokacin da gaskiya baran ga shi ma din gaba na baran iya kama shi ba.
Makwarwa, na ga a lokacin da ka bige Bahagon Dogon Auta, ka ina kusa ga mai gidan damben, na ji lokacin da ka zo ka ce mai ka bige mai Bahagon Dogon Auta, amma gobe sa ma kuɗi za ka bige mai ɗakin. Dama kuna dambe da ɗakin?
Ba mu taɓa ba. Ai ni yanzu ina gaya ma a da harkar dambe, in dai za a sa kuɗi ko da waye sai na yi.
To wani irin alwashi ne ka yi a lokacin na cewa a sama kuɗi za ka bige shi? Tun da ku saba ba, ka hau ganin yadda yake bugun ku ɓangaren ku na Gurma da ka ga
To ai ka san me, ni Allah ya yi ni, kowa ya sani, duk ɗan kallo sun sani na duniya. In dai kai ba hagun mutum ne, in dai za mu yi damba da kai, ba nasara ka cika gare ni ba, saboda ni na iya damban hagu. In na ga dama ba hago kana iya naushi biyar ina saman kafa ɗaya haka, ba za ka iya taɓa ni ko ɗaya ba. Kowa ya san da wannan. Ina da kuma nasara a hagu.
Makwarwa, akwai wani ɗan dambe wanda kwanan baya ko shekarun baya an ce ka ɓoye, an daina jin labarin ka, wanda ake zargin cewa shi ne ya yi sanadiyar ɓoyewarka. Ɗan damben ɓangaren Jamus, kana iya tuna shi ko sai na faɗi suna ne?
Sai ka haɗu suna ne.
Lagada.
Kai da Allah, Lagada waye Lagada? Yau Lagada akwai wanda ne rena ma irin shi. Lagada nan aka kira shi ya je Katsina. Da aka kira shi ya je Katsina, muka taka, aka sa mana damban kuɗi da shi muka taka. Dafa kawai na kai, da na kai dafa he na yi shuri. Ya ruga da gudu kamar wata mace. Ya ruga da gudu, aka kama doka ne dan kwamadi. Wansa hake ya dawo. Ko miyo ban toha ba. Muna taka ina cewa la ilaha inna anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ina baya gawaye filet. Katsina na buge shi. Aka koma Kano kuma na ƙara mai, bai taɓa buge ni ba. Har gobe baya taɓa son damba da ni. Ce min ma yake don Allah in yi haƙuri. Akwai wani lokaci da aka ce a sa mana kuɗi da shi. Ya ce min kai ku bari, ku bari. Wannan kuna ganin ijiyar shi haka ma haka. Shage ne aka ce mai me ya ce wai shuri yake.
Wai cewa yayi a lokacin da kun ka taka damben nan, cewa wai gehen ishiyar ka guda ta yi ganin ka ba ka gani. Wai ɓangaren ta ya koma. Ya ce ashe wai kana gani ne, ce ka narka mai hannu. Shi dai sai can yake jin ana faɗin, ana ce mai tsaya da ƙafafunka da ƙafafunka ƙasa, tsaya da ƙafafunka.
Tabbas.
Damben ku nawa da shi?
Dambe biyu, kisa biyu.
Duk damben da kun kai sai ya faɗi.
Eh.
Mun hango Lagada a gidan damben jihar Lagos. Mun ga ya koma rabon dambe.
To, ka san shi kowa da inda Allah ya abincinsa.
Wasu sun ce wai a'a, wai jin tsoron ka nasa ya koma rabon dambe, bar harkar dambe.
Kai, gaskiya ni baran iya wannan magana ba, saboda ni ha ba to tsoron mi namiji, namiji namiji abokin namiji, in ya kiya abokin duka, to wani namiji zan da ka ji tsoro ne ko zan ji tsoro ne? Ni ba wani tsoro, kawai dai Allah ya yi da abincin su ce ne can. Amma kuma ko yanzu ba shi in dai yana yi, in yana Alaba, na ci ma alwashi sai na ƙara buge shi in zo koya.
Wai ya riga yanzu ya daina dambe.
To ka gani, ka ga daɗa shi kenan, kuma sai labari kuma.
Makwarwa, duk da lokaci yana hararar mu, akwai gidajen dambe da yawa a Najeriya. Wani gidan dambe ne ka fi jin daɗi idan ka je ka buga wasan dambe?
Ha! A'udhu billahi. Ka san me? Wallahi ba inda ya kai a rayuwa ta dambe, ba inda ya kai inda na jin daɗi irin nan Ogere. Ka ga nan Ogere? An yi an san ni ba sanin sha ba, tsohon sani aka yi min ba ma yanzu ba.
Amma kuma tsawon lokaci kusan shekara 5 da suka wuce baka zo Ogere ba, sai shekaran jiya da Allah ya kawo ka.
Tabbas, saboda ni daga nan Ogere Allah ya ɗan jarabce ni da rashin lafiya, na koma gida na yi shekara ɗaya. To tun sannan gaba ɗaya na daina hangen Legas a zuciyata. Tun da Allah ya ban lafiya na daina hangen Legas. Sai da muka haɗu da Mai Takwasara Katsina, yake ce min, "Makware," ni ce, "Eh zamani." Yake ce min, "Ana dambe ka Ogere, wai bara ka je ba, he neman ka ake." Ni ce mai, Allah ya yarda zamani, zan je.
Ok, shi Mai Takwasara shi ya gaya ma cewa ana dambe Ogere?
Tabbas.
Dama ba kan labari kenan.
Ni ba na da labari, shi ya gaya min a Katsina.
Ok, yanzu kenan a daga Katsina ka hau mota ka zo Ogere kenan.
Tabbas.
Mu koma ɓangaren makaɗan dambe. Ka san makaɗan dambe wani lokaci suna zuga ku, ko ba ku so ba sai kun yi.
Gaskiya ne.
Wani na makaɗin ka wanda yake ko baka shiga gidan dambe da niyyar dambe ba, iya zuga ka sai ka yi?
Sorry, Allahu akbar. Wanda an makaɗi na kai, Iso Jango. Iso Jango, ina gaisuwa, ina ƙara godiya. Ka san uwata, ka san ubana. Iso Jango, kai ka fara sa in buge mutum wallahi. Iso Jango, ba makaɗin da a duniya nake jin in ya tada ni nake jin kamar namijin zaki ne ni irin Iso Jango na gayari. Tabbas, saboda Iso Jango gari gari mun yawo da shi, ba ƙauye ƙauye, tun a Kebbi, ƙauye ƙauye, duk inda yayi ina nan, duk inda yayi ina nan. Allah ya tada ni.
Makwarwa, mutane da yawa suna cewa ba su taɓa ganin Makwarwa a cikin damben gasa ba.
Ni sha gaskiya kuwa ba sa gani. Ai kuwa duk damben gasa sai an sani ni, sai dai in ni naki zuwa. Kuma ina da nasara kan damben gasa. Inda ban da nasara sai na yi duk wani damben gasa da za a yi, sai na yi kusan zuwa final aka buge ni. Wallahi wallahi.
Da wane gari da wane gari kuka yi damben gasa nan sai da ka kusa zuwa final aka buge?
To ga nan nan Katsina ma damben mashin na zo, ana cewa da na buge Bahagon Autan Mamman zan zo final. Bahagon Autan Mamman Allah ya ba sa'a ya buge ni, ba ma naushi ba, na dafa, Allah ya ba sa'a ya zo final. A nan Kano kuma na zo damben mota, na yi kisa uku. Ana cewa da na buge kuma zan ƙara zuwa, Allah ya yi ba da ni ba, aka buge ni.
A wancan lokacin da Bahagon Autan Mamman bige ka a Katsina, dawa dawa ka bige ka hanka je inda Bahagon Autan Mamman yake kun kai da shi?
To shi kenan. To kaga da wannan na buge Dogon Sadauki cikin damban.
No.
Na buge wani Bahagon Jansina, yana Bini. Bahagon Mai Tausayi ake ce mai, Bahagon Jansina. Na buge shi. Sai na dawo kuma na buge Bahagon Autan Mamman Abu Yalo ɗan Katsina, wannan mai lokacin wannan mai
Bahagon Autan Mamman biyu ne.
To mai ƙarfin nan na Katsina, Abu Yalo, da kai nake na buge ka. Aka ce in ta haɗo mu da Bahagon Autan Mamman, wannan baƙin nan, in na buge shi zan zo final, sannan ya buge ni. Tabbas an yi haka.
Makwarwa, akwai jan aiki gaban ka fa. Lokacin naga kuna tare da Sarki Garkuwan Cindo a Ogere.
Tabbas, su ga mota.
Bai da abokin yawo in ba kai ba.
Gaskiya ne, rodi ba.
To a kwan a tashi ma an riki bako ya dawo.
Gaskiya ne.
Saboda 'yan yaran ga na ɓangaren Jamus yanzu babu wanda suke hari bayan Garkuwan Cindo.
Wallahi kuma ya wuce da sanin su. Wallahi wallahi, Garkuwa ya wuce da sanin su.
Amma kana ganin yadda suke azabtar da Garkuwa, ka ga Ramadan. Kuma wani lokaci ni kan jin ku 'ya'yan gurma da kuna cewa duk wanda ya bige kan sarki sai kun bige kai ne.
To ai na bugi kan Ramadan, so nawa ina bugun kan Ramadan.
Wai kun taɓa dambe da Ramadan?
A.
Damben ku nawa da shi?
Kan bura uba, dan ban mu huɗu da shi. Ramadan.
Kisa nawa ya ma?
Ni ki Ramadan kisa ɗaya ya yi min, yes.
Kai kuma kai mai nawa?
Ban taɓa buge shi ba, ai ƙarya ba kyau. Ya buge ni a Katsina.
Ashe dai kaga fansa kama baka ɗauka ba.
Fansa ta ban ɗauka ba, amma na ci alwashi ya zo nan garin Legas. Ramadan Garba, Ramadan, ka zo garin Ogere sai na buge ka da yaddan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na hana ma kai na bacci na buge ka, ka zo nan garin Ogere. Ina Ogere.
To yanzu Tunda har kana son dambe da Ramadan, kuma ka ɗauki alwashin za ku dambe da Ramadan, to me zai hana ka hau mota ka iske can jihar Kano? Ka san shi yan gurma ɗan ku suna cewa wai bai yawo, abinda suke cewa kenan.
Wa?
Suna cewa wai bai yawo.
A yana yawo.
To me zai hana ka hau mota ka iske can jihar Kano ai da ta ƙare?
Gaskiya ne ai.
Ko sun haka ya a sai ya zo Ogere sannan ka bige shi a Ogere?
Ya zo Ogere, shi kaɗai ne ban buge ba a 'yan tashan ma a Ogere. Ya zo Ogere in buge shi. Haka na ce, shi kaɗai ne ban buge ba duk a sauran.
Akwai Alasa, kun taɓa dambe da Alasa?
Ba mu taɓa damba da Alasan ba, tabbas.
To tsoro ne ka ji ko me?
Wa Alasan? Wallahi ba tsoro ne nake ji ba, kawai dai haɗawa ne abba da taɓa yi ba.
Ba ku saba haɗa gari ba ko kuma a'a jiran ku sai an sa kuɗi?
Wallahi mun sha haɗa gari gari da shi dai, kawai dai Allah ya yi bara a yi ba.
Yanzu idan idan ƙungiyar
Mun sha ma Alasan ne mun sha kwana ɗaki ɗaya ma da shi. A'a, kai.
To abokin ka na kenan ba ku dambe kenan.
A'a, to he dai in bata kama ba, to me in ta kama yi za a yi mana.
Yanzu saurara Makwarwa, yanzu idan ƙungiyar Ogere ta ce ta samu ku 200,000.
Dawa?
Da shi da Alasan, da kai da Alasan, Lahadi mai zuwa, kana nuna cewa ba za ka hau mota ka gudu ba, za ka tsaya?
Yau kai kana ganin ko Allah na tuba, ko aljani aka samin 1,200 da shi ba na ba dai ya kashe ni, bale mutum ɗan adam, Allah ya kiyaye.
Alasan wanda kake gani mutum ne na daban, wanda kusan duk manyan ku na gurma da kila garkuwancin da ɗaya ne kawai abu can yi.
Kai, gaskiya dai yabon kai jahilci, amma ni gaskiya ni iri na ban cire ran Alasan ya buge ni ba, kuma ina iya buge shi shi ma Alasan ɗin. Kai ni fa yanzu a da Allah ya ban lafiyar nan, wallahi kowa ya zo garin Ogere, ina nan, ina nan Ogere, ina nan.
Kun taɓa dambe da Zazu?
Zazu mun taɓa damba da shi. Zazu ya buge ni ba rama ba a Kano, amma kisan da ya min ba lokacin yana kudu ba, yana arewa ne, kuma ni ba naushi ya kada ni ba, yadda na ɗauko susumar da shi lokacin yana arewa, sai da na ɗauko susumar da shi sannan ya buge ni. Tabbas ya buge ni.
Damben ku nawa da shi?
Dan ban mu ɗaya.
Kisa ɗaya. Yar Mage, kun taɓa dambe da shi?
Allahu akbar, gol mida, gol mida. To kaji dan halam nan. Yan Mage mun taɓa damba da shi, amma Yan Mage kowa ya sani, Yan Mage abokina ne, kuma Yan Mage yaro na ne a harakar dambe, abokina ne, yaro na ne. Amma akwai wata shekara da ta hada a Katsina, ko ni dai ni ne kawai abban jin magana, Allah dai yayi yaron kawai zai buge ni ne wallahi.
Wai ya taɓa bige ka?
Tabbas akwai wani damban mashin da aka yi, tabbas Yan Mage ya buge ni, amma shi da kanshi da ya buge ni ko cikin hili bai hita ba, sai da ya duka haka ya ce masa makware, don Allah don annabi ka yi haƙuri. Ya ce ha ba Yan Mage ba matsala, dan bace ka je. Tun sannan ba mu ƙara damba ba. Kai abin da Yan Mage ya min ai ban ta mantawa da shi. Har gidansu ho yake ja na mu je gidan iyayen shi, ba inda ban shiga gidansu.
Makwarwa, da yake lokaci yana hararen mu, wani saƙo ne yake son ka aika wanda yake kila ko kana son ka aika saƙon ne amma ni ban samu lokaci na tambaye ka ba?
Eh.
Wani na kake son ka aika ma saƙo wanda yake ko ban samu na tambaye ka ba kuma wannan magana tana cikin zuciyarka?
To shikenan, ni waɗanda nake son aika ma sako su ne yan kallo waɗanda nake neman taimako gare su.
Kamar da wa da wa?
To su ciyamomin nan namu na Gurmaɗa ne, ni ba sanin sunansu na yi ba, ba sanin sunansu ne ba ya mana gaskiya ce.
In dai na fahimce ka dai, ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa, Makwarwa ɗan damben su yana neman taimakon su taimaka mai.
Eh. Tabbas. Eh.
Su taimaka ma, idan sun taimaka ma kace gida kake son ka je ko ina?
Gida.
Gida kake son ka je ka gano tsofaffi.
Tabbas. Tabbas.
To yan Allah su Makwarwa, wannan bayanin naka zai kai ga shugabannin Gurmaɗa inda kake son sakonnin shi. Sannan ina hankulin da kace za ka ƙara ba su da maganar da ka hito da ita can farko cikin abin da ya ɓanna mare, kuma ka zo kai ta faɗi maganar nan dai daga bayana ka yi nadamun maganar da ka faɗi.
Gaskiya ne, na yi kuskure, don Allah yan kallo sapota a yi haƙuri, don Allah a yi haƙuri, na yi kuskure, a yi haƙuri, don Allah a yi haƙuri, ɓacin rai ne ya sa ne ya haka, don Allah a yi haƙuri.
To yan kallon duniya baki ɗaya da na Najeriya da sauran duk inda mutum yake cikin duniyan nan, idan dai kallon nan tattauna samu da ni da Makwarwa, zai je Makwarwa dai ya aika sako da sauransu.
Idan mutum ya fahimci Makwarwa bai mai mummunan fahimta ba, zai fahimci dai Makwarwa shi taimako yake nema, yana nema a taimaka mishi. So kuma ga wanda yake son ya taimaka Makwarwa, zai ga lamba akan wannan bidiyon. To idan ya kire mu da wannan lamba akan wannan bidiyo, zai same mu. Idan ya yi niyyar taimaka Makwarwa, to za a san yadda za a yi, za a tura mai lamba account ya tura abin da ya niyyar taimaka Makwarwa, a ba Makwarwa hannu da hannu. In Niger kake, in Algeria kake, in Libya kake, in Ingilan kake, in ma Saudi Arabia kake, in ka niyyar taimakawa Makwarwa, so idan ko nawa ka turo za su kai ga hannun Makwarwa. Za mu sake yin bidiyo a nuna ma duniya lokacin da an ka ba Makwarwa taimakon da an kai mishi. Akwai alhajin kowa da kowa wanda yana ba 'yan damben ku na Gurmaɗa kuɗi 100,000, 200,000 ba su aiki.
Tabbas, na san.
Wani sako za ka tura zuwa gare shi?
Sako, ina gaisuwa, Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya kiyaye kuma.
Makwarwa, mun gode da bamu wannan lokacin da kai. Idan kuma lokaci ya ƙara bamu, za mu nemo ka mu ƙara tattaunawa da kai. Idan ma uwayenka na Gurmaɗa sun neme mu da namban mu ta wannan kan wannan bidiyon, sun yi wata magana, to in ta ci mu zauna da kai mu ƙara yi ma wasu tambayoyi ko kuma a gaggaya ma dai yanda halin da ake ciki, to kuma za ka ji mu.
To shi.
Idan kuma an turo ma kuɗin dai, in Allah so za mu neme ka a yi bidiyo kamar yadda an kai, a nuna mu duniya lokacin da ake baka wannan taimakon, tun dai ka buɗi taimakon ƙungiyar Gurmaɗa taimaka ma taimako.
Gaskiya ne.
To mun gode da bamu wannan lokacin da ka yi, Makwarwa.
To yayi.
Allah ya bada sa'a.
Amin, na gode. Allah ya, na gode.